Bari ga muku, akwai wata doka, akwai wani doka a Ingila. Su a can ba ne wajen 18 wani abu. Na ji suna kiranta ko indebted assumpsit ne ko dai wani abu kamar haka. Ita wannan dokar ba wai zina ta hana ba. Abin da ita wannan dokar ta hana, in kana so a kama ka, shine in aka samu mace da namiji sun yi zina, to wani ya ba wani kuɗi, shine laifi. Allah ya sa kun gane. Sun ce duk wani relationship ana samun abin da ake kira consideration, da Larabci ana kiransa iwad. Misali, yanzu idan na zo zan sai wannan, kaddara ₦10 ne, a ce Malam Abba yake sai da wannan ₦10. Kaga idan na zo zan ɗauko ₦10 aljihuna ba Malam Abba, wannan shine consideration ɗin da ne furnishing a cikin wannan transaction ɗin. Shi kuma Abba zai miƙo wannan abin ya bani, shine consideration da furnishing. Kaga na bashi kuɗi, ya bani wannan abin recording, haka ne? Sai suka ce to idan mace da namiji suka haɗu suka yi zina, consideration ɗin namiji shine daɗin da mace ta ji, consideration ɗin mace shine daɗin da namiji ya ji. Da haka in wani ya ɗauki wani ya ba wani kuɗi, an samu riba, da haka sai an ɗaure shi. An gane? To da haka ya mace, daga nan da Allah ya baka ya mace, ya baka makamashin da zaka iya, wato abin da zaka riƙe ka tafi aljanna, amma in ka kula da ita. Ba a irin wani zaga wadansu saboda rashin kishi sai mutum ya ɗauki yarsa sai ya ɗora mata talla ba. Kana ɗora wa yarka talla, to ka ba da lasisin kowane shashasha ya kula ta, kowane shashasha zai iya kula ta. Amma in ba talla take ba, tana gidansu, ba kowa ba ne ya isa ya zo, sai wanda kaga dama. Amma sai ga waɗansu iyayen suna ɗora ‘ya'yansu mata talla. Kamata a ringa ɗora ɗa namiji. Don nan masallacin duk yaron da bai da sana'a ringa ba shi talla, a ɗora ma manja, a kukkulla ma omo, duk ka je ka sayar. Amma ya mace ai daraja gare ta. Ya mace ba a mata irin wannan, kulawa ake da ita sosai sosai, saboda in ba haka ba sai a masa da ba ruwa. Amma iyaye ba su damu ba. Kuma saboda mahimmancin ya mace da Allah zai ce ya mutum baiwar ‘ya'ya, sai fara da ya mace. Ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Allah ya ce yana mutum wani baiwa ya bashi ‘ya'ya mata, wani baiwarsa ‘ya'ya maza ne, wani kuma za a cakuɗa masa. Amma wanda bai haihuwa, sai Allah ya ce yakan sanya wanda ya ga dama ya zama baya haihuwa. To da kai hatta yaran nan yan fim da kuke gani, wallahi abin tausayi ne da yawansu. Da yawansu bala'i ne ke koro su, kawai sai zo su shiga wannan harkar ta fim. Su kuma aljan birni da 'yan siyasa da 'yan fim ɗin sai su amfani da wannan opportunity, sai su lalata yaran mutane, su buɗe musu ido da abin duniya. Ka ga yarinya ta mai da zuwa Dubai da Ingila da ina ne da ina ne, inda ka san ka tashi daga nan ka je kwana 4 ka dawo. Haka ta mai da shi. Shaidanci ne a yi. Sannan a sa mutum son duniya, ana sa mutum son duniya, to an gama da shi. Kullum abin da Allah ya baka ba za ka ringa jin cewa ya ishe ka ba. Wallahi ko wani abu na nema na rasa, wani mutum nake tunuwa da na gani a Saudiya, ban sani ba ko na taba gaya muku. Wannan bawan Allah na gan shi bayan mun yi jifa mun gangaro, na ga wannan bawan a haka nan, hannayensa nan babu, gaba ɗaya guda biyu babu, ƙafafunsa nan guda biyu babu, sannan makaho ne. Hatta masu ɗan samun kuɗin sadaka a kansa kawai suke ɗora, mai tura shi a wata kura sai ya ɗauki ya adana musu. To me za ka rasa bai dame ka? Mutum hannu biyu iya nan babu, ƙafafu iya nan babu, sannan mutumin nan makaho ne. Kai ka kalle kalli ni'imar da Allah ya ma. Shi sa kullum ni nake gaya mutane ce ni ba abin da Allah bai mun ba. Ba wani abu gare ni ba, amma ni dai ba abin da Allah bai mun ba. Ina da lafiya, ina da komai, ina ci, ina sha, ai ya isa. Duk wani abu wanda ba nan ba za ka iya rayuwa da shi. Ka taɓa wani ya mutu nan an ce bai da gidan zama? Ka taɓa ganin wani ce ya mutu bai wai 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 bai da abin hawa? Babu. Kai ko mahaukaci zai wahala ga mahaukacin da bai da sutura a jikinsa, balle mai hankali. Sai dai ka ce kana sa wacce ba tema ba, to haka wannan kuma matsalar ka ce. Sai wannan matsalar ka ce, saboda ba ka sa wacce ta yi ma ne, amma dai kana da ita. To duniya sai mun bi ta a hankali. Wani abun aka zo sai a tsaya a bayani sosai, saboda me?
Saboda ɗan adam ya fahimci menene rayuwa. Kuma duk abin da Allah bai baka ba, to ya baka wani abin kuma da bai ba wani ba. To shi wancan mutuwa zai yi saboda ba shi irin abin da ba a baka ba. Ran Lahadi na je wata sauka a can Gwarzo Local Government, cikin garin a Kaba Local Government, Garu. Akwai wani bawan Allah na san shi, na daɗe ban gan shi ba. Da na sauka sai aka ce in je in duba shi, yau shekararsa 4 bai taɓa fitowa da gida ba, bai da lafiya. Kai kuma a shekara 4 mai kai kana nan lafiya ka kalau, ko ba cin hanci ka ba Allah ba, kuma ba tsoron ka yake ba, kawai haka ya so ya bakka.